Juma'a ta wannan shekaru 23 ba ta kai 2000 ba, 1196. Da wannan ne muke cewa ba wai manzon Allah ne ke gaya masu ba masu littattafan nan, su ne ke zannawa su rubuta kayansu, kuma dama ba su yi zamani da annabi ba, ba su yi zamani da sahabbai ba. Da Bukhari da Muslim dukkansu ba wanda ya taba ganin wanda ya ga sahabi. Abinda ni suke yi mani ma ni ban yi ma Bukhari da Muslim, ka gani suna kafarta ni, su ce man zindiki. To amma ni
Akan makalla, karatunka na wannan mako ya ɗauki hankali ganin yadda har wasu suke ganin ya za a ce a cikin Bukari an kanta da ƙarya kan wani sahabi da aka ce ya yi sallar Juma'a fiye da 2000. Sai a ce kamar me wannan karatu naka ya kunsa saboda mutane su fita daga cikin shubha ko zargi?
Eh, ba Bukhari ba ne, a cikin Muslim ne, juz'i na 1, hadisi na 862. Shi Muslim ya kawo hadisin cewa Jabir bin Samura wato ya zo yana bayanin irin yadda annabi ke yin huɗuba ta sallar Juma'a. Ya ce annabi bai taɓa yin huɗuba daga zaune ba sai dai daga tsaye. Ya ce ya koyi sallah bayan annabi sama da 2000. So kuma sallan nan ta Juma'a ce. Abin da ya ja hankalina na ƙara sharhi a kai shine bayan mun yi bayanin sai wasu suka ce a'a, wai shi hadisin yana magana sallah ne ta yau da kullum, alhali shi kuma Sahihu Muslim yana da tsari, kowane littafi ma yana da tsari. Akwai abin da ake cewa table of content, wato tsari, fihiris kenan da na Larabci. Ya zama duk hadisin da zaka sa idan zaka rubuta littafi, kowane abu zaka tsara inda zaka sa shi. To Sahihu Muslim kitab ɗin shi na farko ya yi shi ne akan Kitabul Iman. Nan na ɗaya ya yi bayanin imani ne zalla, sai ya zo na biyu ya magana ɗahara, na uku ya magana haida, na huɗu sai ya zo ya magana Kitabu Salati. To a cikin Kitabu Salati nan babu bayanin da ke akwai sai sallah ta yau da kullum, babu zancen sallar Juma'a a ciki. To daga nan na shida, wato na biyar, sai ya magana Kitabul Masajid, ɓangaren magana akan masallaci. Bangare kuma na shida sai ya magana akan sallah ta matafiya yadda suke kasaru. To a na bakwai sai ya zo ya magana sallar Juma'a. To a ɓangaren sallar Juma'an ne sai ya kawo wannan hadisin cewa Jabir bin Samra ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah kana ya khutubu qa'iman, yana yin huɗuba ne a tsaye, summa yajlisu, sannan sai ya zauna, summa yaqumu, sannan sai ya miƙe, fa ya khutubu, sai ya yi huɗuba qa'iman a tsaye. Yace fa man nabba'aka, duk wanda ya baka labari annahu kana ya khutubu jalisan, cewa manzon Allah yana yin huɗuba wato a zaune, faqad kazaba, yayi ƙarya. Yace faqad wallahi, sai ya rantsuwa, yace sallaitu ma'ahu aksara min alfai marra, yace nayi sallah kuwa tare da annabi sama da sallah 2000. Ga tsarin yadda yake huɗu ba shi daga zaune ne yake yi. To Muslim ya yi ƙarya a wannan wuri, domin muna tare da kai.
Muna tare ana arama. Ba za a iya cewa kalmar ya yi ƙarya kai tsaye ta yi nauyi da yawa ba a harshe. A canza wata kalmar, arama ko?
Eh, gaskiya to ya yi kuskure.
Na'am, muna jin ka.
Yawa, ya yi kuskure. Abin da ke faruwa shine inda kuma zai gyara kuskuren nan shine na farko, ita sallar Juma'a wato kowane shekara, ko mu ce kowane sati sau ɗaya ake yin ta. Idan aka buga sati na shekara guda yana bada 52 ne. To a shekara 9, kamar yadda malaman su suka karantar da mu, sun gaya mana manzon Allah sallan Juma'a wato ya yi ta ne a Madina bayan ya yi shekara 1 da dawowa Madina na hijira, shine aka saukar da zancen Juma'a. To a nan kuwa shekara shi 10 aka ce, kamar yadda suka karanta mana a Madina. To in ka cire shekara 1 a cikin 10 zai baka shekara 9. To shekara 9 za ta baka Juma'a 468, ko da ranar da aka saukar da Juma'a yana wurin aka saukar da ita, kuma bai taɓa yin fashin ta ba, to zai zama yayi Juma'a wato 468 ne. Kuma a shekarun wahayi, ko da ran da aka saukar manzon Allah wahayi daga ran nan ne aka saukar da Juma'a, an ce yayi shekara 23 ne yana isar da sako. To Juma'a ta wannan shekaru 23 bata kai 2000 ba, 1196. Da wannan ne Ke cewa ba wai manzon Allah ne ke gaya masu ba, masu littattafan nan su ne ke zannawa su rubuta kayansu, kuma dama ba su yi zamani da annabi ba, ba su yi zamani da sahabbai ba. Da Bukhari da Muslim dukkansu ba wanda ya taba ganin wanda ya ga sahabi. Duk tarihin duniya ka je ka duba, kana ma iya dubawa a bincike irin na zamani da ake yi, kai gugulin ka bincika, in ma mutum bai ɗauki littattafan ya karanta ba zai ga cewa Bukhari ɗin nan bai da shi da Muslim ba wanda ya taba ganin wanda ya ga sahabi, shine tabi'i. Tabi'i ai shine ya ga sahabi, to ba wanda ya gansu daga ciki.
Kuma wannan hadisin da ake ta baba, waye ya rawaito a cikin su?
Shi a cikin Muslim ne.
Na'am. To amma misali
Amma akwai shubha, bari in gaya ma wata shubha.
To, ina jin ka.
Wasu suna cewa a'a, ba sallar Juma'a ake nufi ba, wai ana nufin sallah ce ta yau da kullum. To alhali shi kuma mai littafin ya tsara sunan inda ya sa maganan nan Kitabul Jumu'ati, to ɓangare ne na zancen sallar Juma'a zalla. Shi kuma zancen sallar Juma'an nan ya yi shi a wannan babi na 7, shi kuma zancen sallah ta yau da kullum ya yi ta a can babi na 4. Kaga ko iyaka ba su yi ba. Idan har malamai suna so su bashi kariya, ci maganan ka tukun.
Na sauka.
Idan kaman ana so a bashi kariya a ce a yana nufin sallah ta yau da kullum, to sai dai a sanar a yi ƙoƙari a maido kowane Sahihu Muslim da ke akwai, sai a ɗauki bayanin sai a maida shi cikin babi na wancan sallah ta yau da kullum, a cire shi daga babin Juma'a. To kuma dole sai sun cire magana huɗu ba, don labarin huɗu ba ne ake badawa, sallar Juma'a ita ake ma huɗu ba.
Misali tunda malamai kamar sun yi magana sallah ce kamar kamsa sallah, salloli ne na yau da kullum, a adadin su da ka lissafa a calculator ka koda sallah ce ta yau da kullum ba zai kai adadin wannan lissafin ba da shi ya faɗa a littafin?
Inda zancen sallah ne suke yi na yau da kullum, za a yi shi ne a Kitabus Salati.
To ba kuma misali ne ya faɗo, tunda ana magana huɗu ba, sai ya tunda yana babin Juma'a, sai ya misali sai ya faɗo kan wannan sallolin, sai ka haɗe da sallar Juma'a da kuma kamsa salawat gaba ɗaya, sai lissafin ya tafi a haka ba?
Ka san yanzu Ba kalmar misali a wurin, ka san yana bayanin ne yadda annabin yake yin huɗu ba. Ya faɗi cewa in ya zo huɗu ba daga zanne, in ya zanna to sai ya miƙe ya ci gaba da huɗuba, bai yin huɗuba daga zanne. Tunda labarin da yake badawa na huɗuba ne, ita sallah ta yau da kullum ba labarin huɗuba a cikinta. Kuma wurin dama Kitabul Jumu'ati ne, babi ne na zancen Juma'a din. Babi ne na zancen Juma'a. Kaga yanzu misali a cikin wurin in ka wuto zancen Juma'a, zaka samu akwai zancen sallar Idi da sallar neman ruwa da sallar jana'iza, duk yayi masu babi. Kaga ba za ka ɗauki wancan labarin ai ka maido shi ɓangaren sallar jana'iza ba, tunda ita ma ya mata babinta. Wannan shine ka'ida ta rubutu dama.
To kenan arama, ko a nan a ciki menene kuka hango akwai shubuha a ciki wanda kuke ganin a'a, lalle akwai abin dubawa?
Wato abin dubawai shine idan mutum magana a hadisi ya ganta, kai ya riƙe ta ya ɗauke ta kamar Ƙur'ani. Idan wani abu ne aka faɗa na daidai, na alkhairi, na wani abu wanda daidai ne, to kaga dama Alkur'ani ya bada labari irin na daidai, dan ka aikata shi bai zama kayi laifi ba. Amma dan mu nuna maka cewa ganin abu cikin irin waɗannan littattafan ba dama ka rantse ka ce wallahi daga Allah ne, dan a nuna ma ciki ana iya samun kuskure. Kawai wannan muke so ka gane bambancin su da Qur'ani. Kaga shi Qur'ani Allah ce zalikal kitabu la raiba fi, babu kokonto cikin shi.
To amma aran ma
To shi ina zuwa, dalilin hiddo wannan kawai saƙon guda ɗaya ne ciki, cewa su littattafai wanda ba Qur'ani ba kakka ɗauke su daidai da Qur'ani, ka ɗauka ciki ana iya samun wata magana ta zo daidai, wani kuma ana iya samun magana ce ya zama kuskure ne, dan a tabbatar akwai kuskure shi yasa muka kawo shi.
Wato to kamar da wannan kenan kake kafa hujjar cewa akwai hadisan da kai ake ji kake kore su?
Yawwa, da wannan ne nake kafa hujjar cewa tun da dama su ɗinnan ba sahabbai suka gani ba ma, kuma ba su taɓa ganin waɗanda suka ga sahabbai ba, don haka bai yiwuwa ka ce duk abin da ka sun rubuta a littafin suka ce annabi ne ya faɗe shi, tun da dama ba su ga annabin ba, kuma ba su ga sahabbai ba, kuma ba su ga wanda ya ga sahabi ba ma. Kenan za ka iya ganin magana ciki, ba za ka iya rantsewa ka ce annabi ne ya faɗe ta ba.
Amma malaman da suke zargin ka da kore hadisan suna ganin wai idan aka kore waɗannan hadisai fa, sallah ma da kake yi a cikin Kur'ani wai ina ta zo aka fasalta ga yadda za a yi sallah asuba, ga yadda za a yi azahar, magariba, isha'i da sauransu haka, da kuma wasu abubuwa, suka ce a hadisan ne dai aka zo da su, kuma kai ka ce ka amfani da su.
Yawwa, kaga yanzu ai kai kayi sallah ta azahar, la'asar, magariba, isha'i duka, na san jiya ba sallar da baka yi ba a cikin sallolin nan guda biyar.
Na'am.
Haka ne ko?
Na'am.
So kuma sallolinmu duka iri ɗaya muke yi da sauran al'ummar musulmi. Mu dama bamu da wani canji na sallah wai mu ce sallar mu ta sha daban. So amma tambayar da muka yi shine, kamar kai yanzu kaga tun da kayi sallah, da Allah a karantawar da kai ma hadisai, wani hadisi ne ya bada wannan umarnin cewa ku yi sallah azhar raka'a huɗu, ku yi la'asar raka'a huɗu? Wannan umarnin dai na khamsa salawat, ka san wani hadisi da ya baka wannan umarnin kai tsaye cewa ku yi sallah azhar raka'a kaza?
Kai baka sani ba dai kenan aran ma, ko kai baka gani ba?
A'a, ai kaga tunda da mu da kai duka mun yi sallah, kaga sallah ba abu ba ne da zaka ce ai sai ka binciko, tunda dama dai kana yin sallah. Mu Qur'ani ya bada wannan umarnin cewa aqimus salata, aqimus salata, sai da aka yi su so 17. To kuma adadin sallolin da ake yi kenan guda 17 a kowane wuni. In ka diba zaka ga azahar, la'asar, magariba, isha'i, zaka ga ana yin raka'o'i ne guda 17. To duk Qur'ani ya bada wannan umarnin. Sai muka ce to mu tun daga umarnin da Allah ya bada a cikin Alqur'ani, in kuna ganin sallan nan ba wai koyowa aka yi daga annabi ba, a wannan siga da Qur'ani ya bada haka annabi ya ci gaba da yi har jama'a suka gani suka koya, aka yi ta koyo har zuwa yau da muke yin magana. In kun ce a hadisi ne, to ku kawo hadisin da ya bada umarnin. Wannan abun shine muka rasa. Ban san ko kai ka san wurin batun da an koya ma sallah.
Wato da wannan ake ta wannan tababa kenan.
Eh, da wannan ake ta wannan tababa.
Wato kai dai a Kur'ani gashi, wanda kuma wanda suke kirari ko suke inkari sai su zo su gaya ma cewa ko kuma su kawo hujjarsa da za su ce Kur'anin bai kawo ba ko yaya.
Yauwa, sai su kawo umarninsu da siga ta umarni, kamar yadda shi Qur'ani ya kawo sallah ne da siga ta umarni. Duka adadin raka'o'in nan ga sunan a jere. Sai muka ce to irin wannan annabi ita ce ya koyar, sai jama'a suka gani aka yi ta koyo daga wurin shi har zuwa yau. Shi a Qur'ani ya zo da ita, sai ya koya ma mutane, sai aka yi ta yi har zuwa yau maganan nan da muke. Sai muka ce to amma idan mutum shi ya ce ba wannan ta Qur'anin ba ce, a hadisi take, to ya kawo ta da siga umarni, tunda ba a yin addini sai an baka umarni. Kawo umarnin raka'o'in, shine suka rasa.
Amma malamai suna kalubalantar ka kan yadda kake ɗauko Bukhari da Muslim da sauran wasu hadisan ka ne musu kamar ɗiban karan mahaukaciya, wato ko kai kamar ce sun yi ƙarya.
Ai ka san
Ko ka ce sun yi ƙarya, shine wasu suke ganin akwai kuskure a kalamanka.
Yadda abun yake shine bani kafirtawa gaskiya. Ka san abin da ni suke yi mani ma ni ban yi ma Bukhari da Muslim. Ka gani suna kafirta ni, su ce man zindiki. To amma ni ban gaske duk wani mutum mai sallah ban yadda in ce mashi kafiri gaskiya. Ban ce ma mutum kafiri, sai dai kawai in mu samu bambancin fahimta da ni da shi, kowa ya faɗi abin da ya gane, amma dai ban yadda mai sallah in ce mashi kafiri gaskiya, ba tafiyar mu bace wannan, ban yadda da haka nan.
Amma aramma, kalmar a ce akwai ƙarerai ko ƙarya a Sahihul Bukhari ko Muslim, ba za a iya cewa yanzu to a canza wani harshe ba ko wani abu?
To shi Bukhari shi yayi wani abu kuma yana nan cikin Bukhari, yana da kyau shi ma a yi mashi nasiha a cire wannan magana cewa wai Annabi Ibrahim bai taɓa yin ƙarya ba sai ƙarya uku. Da sunan wannan ƙarya din ya faɗi, ya ce Annabi Ibrahim ya yi ƙarya uku. Mu kuma mun san a Qur'ani, Qur'ani bai taɓa gaya mana Annabi Ibrahim ya yi ƙarya ba. Saboda haka in za a cire wannan abun na Bukhari inda ya ce Annabi Ibrahim ya yi ƙarya uku, shi ma sai a bace mai haka nan.
To arama, muna godiya, idan Allah ya yi nan gaba da hali za a ji mu.
To madalla, Allah shi taimaka, na gode.
AMC Hausa, hasken al'umma.